Matsalar tsadar mai da ƙarancinsa na ci gaba da ƙazanta, musamman a jihohin arewacin ƙasar nan, bayan da aka fara bin dogayen layuka na neman man a gidajen mai mallakin gwamnati da na 'yan kasuwa tun daga makon jiya. Baya ga neman da ake wa man ruwa a jallo, farashin mai ya rikice, kowa yanka farashi yake yadda yake so. Farashin man fetur ɗin, kamar yadda rahoton ya ce, akan kowace lita guda yana kai ₦800, 850, 900, har ma wani lokacin yana tsallaka ₦1,000. A gidajen mai na gwamnati kuwa har yanzu farashin yana nan akan 617. Sai dai ƙazamin layi. Dimokuraɗiyya TV ta ziyarci ɗaya daga cikin gidajen man, ga ma abin da masu shan man suke gaya mana.
To, ni dai a nawa sanin wannan gidan mai dai litan su dai 620 ne. To, ban sani ba yanzu ko sun ƙara ko ba su ƙara ba, ban sani ba. Dan yanzu nan na gudo ma gidajen man da suke sai da lita 1000 ne, wani gidan man kuma 950. Dan ko gidan man da ke garin Gadan Gayan a yau ɗin nan mun wayi gari 950 ne, kuma ni gaskiya ba zan iya sayan shi 950 ba.
Yasa ka gudo daga can ka
Shi yasa na gudo daga can na zo nan. To, tunda mun riga mun tsinci kanmu akan wannan lokaci, Allah kuma dama ya riga ya yi bayani ƙarshen duniya in ta zo ba abin da ba za mu dinga gani ba. Mu dai yanzu dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mana sauƙin wannan abin kawai.
To, gwamnati dai su duba gaskiya, su taimaka, mutane na wahala gaskiya. Amma rasa wani wahalar ma za a ji da shi. Na man ne ko na abinci ne ko na me, wahalar yayi yawa. Da haka gaskiya gwamnati su duba wani abu su taimaka gaskiya.
Amma a jiya kun sha mai?
A jiya ba mu sha mai ba, ina. Yau ma mun fito motar dama fakin muka yi. Sai yau za mu mai da yaro makaranta ne. Muka ce to bari mu zo mu sha mai, sai muka ga layi, muka ce bari mu bi layi. Mun ɗauka ma abin da za a sha ne yanzu yanzu. Amma yanzu kin ga awan mu 3 da wani abu.
Ba wai babu man ba ne a ƙasar, akwai man. Yaya za a ga dai mun wahala mun tagayyara shi ake buri. Saboda me? Akwai gidajen mai da mu masu abin hawa za mu zo mu bi layi tun safe, muna bin layi domin mu samu mu siya da kuɗin mu. Ba za a ba mu ba, sai a zo ana ba masu galan domin su za su ba su cin hanci da wani abu. Mu saboda me an zama mai 1000, mai 500 ne zai sha, sai wanda ya zo ya sha man 100,000, 150,000, 70,000, kai da zaka sha na 1000 ko 2000 ba za a tausaya a baka ba. Kaga ko wannan ai ba adalci ba ne. Eh to, kiran da zan daga gwamnati ta duba halin da muke ciki ta tausaya mana, saboda mai jago ita fa jagora ce a gare mu, idan bata kalli halin da muke ciki ta taimake mu ba, to ya kake so mu sa kanmu a ciki?
Gaskiya abin da yake faruwa a nan mu Najeriya, gaskiya abin ya wuce inda ake tunani. Mu talaka yanzu batun da za mu fito mu nemi abin da za mu ci yanzu ya fara fin ƙarfinmu. Yanzu za mu zo tun asubahi muna nan muna jiran layin mai, ba mu samu ba. Kuma gahi na ko da mun samu, abubuwa da yawa yake biye da mu.
Yanzu kamar tun ƙarfe nawa ka fito layi?
Nan na zo nan 7:30 ina nan. Tun 7:30 ina nan layi, kuma har yanzu ban samu man ba.
Kuma kana da tabbacin ana sayar da man ana
Eh, yanzu haka dai ina gani ana saidawa, amma kuma ai saidawan ba kamar inda mu masu sayan man muke so ba ne muke gani. Da tun da mun zo nan mu ne ya kamata mu fara shigowa mu sha, amma sai mu ga wasu su shigo, wasu ba su shigo ba. Eh to, gaskiya abin da zan kira da jama'a da gwamnati, kowa ya gyara halinsa. Abin da muke gani a ƙasar mu nan ya fara wuce ma sanin mutane. Yanzu mu koma, kowa ya dinga komawa ga Allah Ubangiji, a yi ta addu'a abubuwa su sauka shine.
Saboda wannan masifa ta kai masifa, tsanani ya kai tsanani, rayuwa ta yi wa 'yan Najeriya wahala. Domin muna cikin wani irin situation mai wahalan gaske. Eh to, a halal hakika dai jiya na je gidan mai, na gama layi na wajen ƙarfe 12:30 ban samu mai ba. Haka na koma gida aka ce min ga wani black market can suna badawa. Na je wani gidan mai na samu, na ɗan samu na 1000, 1000 ne ba ₦10 ne ko ba ₦5 ne na sha shi. To shi ma kuma da na sha ɗin asara na yi, saboda na sha man 6,000, 6,100 na haɗa man ya ƙare. Abin ma da za mu ci a bakinmu ma yana nema ya gagare mu saboda wahalan mai da tsadan mai da rayuwa da ya yi mana wahala. Dama kuma rayuwa a Najeriya, duk ɗan Najeriya da sauran maƙotan Najeriya ba sai an ce musu ga halin da Najeriya take ciki ba. Sai dai mu ta fatan Allah Ubangiji ya gyara mana ƙasarmu Najeriya. Ni kiran da nake da shi da gwamnati shine muna roƙon arziki, muna roƙon shugaban ƙasa Tinubu ya taimaka a zauna a gyara harkar man nan, a sauƙaƙa mana saboda mu 'yan ƙasa mu samu sauƙin rayuwa, saboda mu iya samun yadda za mu riƙe iyalanmu.
Akan haka ne shugaban ƙungiyar masu dakon man na nan arewaci Arogma Bashir Ahmad Malam Ya lissafa wasu daga cikin matsaloli da suke ta'azzara wahalhalun man fetur ɗin, ciki kuwa har da ƙarancin ƙananan jiragen ruwa da ke dakon man daga babban jirgi zuwa depot-depot, da tsarin gwamnati kan 'yan kasuwa na yawan kuɗaɗen ruwa da kashi 40, da zargin yin smuggling ɗin man daga Legas zuwa ƙasashen ƙetare. Kuma a cewarsa wannan tsarin yana baiwa masu saye da masu siyarwa babban ciwon kai. Batun wahalar mai dai a faɗin ƙasar nan ba wani abu ba ne sabo, sai dai ya ƙara ta'azzara ne saboda cire tallafin man fetur da sabbin tsare-tsaren da gwamnati ta kawo wanda ya jefa al'umma cikin ƙaƙanikayi. Haka kuma wahalar man na wannan lokaci ya saɓa yadda aka saba ganin shi a lokutan baya. Ganin cewa ana ganin irin haka ne a lokacin bukukuwa da suka haɗar da na ƙarshen shekara ko na addini ko na al'ada da sauransu. Ƙarshen rahoton kenan daga jihar Kaduna. Sha'abu Abdullahi, Dimokuraɗiyya TV.